To alhamdulillah, za mu yi amfani da wannan kuɗi mu taimaki wayannan bayan Allah, saboda wayannan su suka cancanci mu taimake su, su suke buƙatar taimako.
Jarumin TikTok Aminu J Town ya bayyana yadda suka gudu kuɗin da aka nema wa Usaina Abbas neman taimako. Inda Aminu J Town ɗin ya ɗauki hotonsa da wani yaro, shi ma abin tausayi ne matuƙa, mara lafiya a can jihar Katsina, wanda yaron ya kai shekara 15 ba shi da lafiya, ana nema masa taimako. Inda cibiyar ta Aminu J Town ta ba wannan yaro kuɗin. Ya ce an tara kuɗin ne saboda a baiwa Usaina Abbas, amma tunda ta bayyana cewa ita ba ta buƙatar wannan kuɗin, ta fi buƙatar addu'ar, isa suka yi amfani da kuɗin ta wannan hanya. Tun kwanaki dai ake ta dambarwa a kafafen sada zumunta na zamani neman taimakon da Aminu J Town ɗin ya yi wa wannan baiwa Allah Usaina Abbas. Sai dai a yanzu Aminu J Town ɗin ya fito da hujjar yadda ya da kuɗin.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, suna na Aminu J Town. Gani nan na shigo garin Katsina saboda taimakon wannan bawan Allah. Kamar yadda kuka sani, mun yi bidiyo akan wata baiwa Allah, wannan matar soja da ake ta magana ta a social media na cewa tana cikin wani hali. Aka umarce ni da mu bi hanyar da ya kamata mu taimake ta. Alhamdulillahi, bayan mun gama, ta tabbatar mana cewa ita yanzu ba kuɗi take buƙata ba, addu'a take buƙata, Allah fidda mijinta. Already al'umma sun riga sun tara kuɗi, muka ga me ya kamata mu yi da kuɗin nan. So ya kamata yadda aka ce a yi taimako da kuɗin a yi. Wannan bawan Allah da kuke gani, duk wanda ya gansa ya san yaron nan yana buƙatar a taimake sa. Muka ce bari mu yi amfani da wannan kuɗin da aka tara ma wannan baiwa Allah ta ce ba ta buƙata, ta fi buƙatan addu'a, mu zo mu ba mu waɗanda su suke buƙata. Wannan yaron an daɗe da tura min bidiyon shi, ban samu dama ba, sakamakon na gaya muku kwana 2 mun ɗan dakata da harkar nema mutane taimako. To faruwan wannan abin sai muka ga to kuɗin tun da an riga an samu, bari mu yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, mu zo mu kawo wannan kuɗi. Kamar yadda muka ce muku, an tara kuɗi ₦641,000. Alhamdulillahi, ga mu mun zo Katsina, mun zo gidansu wannan yaron, za mu ba wa iyayensa, kuma za a kai shi asibiti a ci gaba da kula da shi. Duk da akwai wata ƙungiya da aka ce su ma suna iya ƙoƙarin su wajen kula da yaran nan, muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ita taimako ba mutum ɗaya ba ne zai taimaka, kowa na buƙatar lada. Duk wanda ya ga wannan yaron, baban shi ya sai da motar shi, ya sai da duk abin da yake takama, hasali ma gidan da suke ciki yanzu sun sai da shi, wallahi biyan haya suke saboda ciwon wannan yaron tsawon shekara da shekaru. Wannan yaron an ce mun akalla, baba, shekaran shi nawa? Shekaran shi 16 babu lafiya. Duk abin da suka mallaka a duniya ya kare, gidansa suka siyar, yanzu suna zaune a cikin gidansu ne suna biyan haya. Mahaifin nan nashi da kuke gani yanzu haka, baba ya ka buɗe ba, pipe ne a jikinsa wanda yake fitsari ta pipe, kun gan shi. Mahaifin wannan yaron shi ma yana cikin masifa, ba lafiya ba ne da shi. To alhamdulillah, za mu yi amfani da wannan kuɗi mu taimaki wayannan bayan Allah, saboda wayannan su suka cancanci mu taimake su, su suke buƙatar taimako. Jama'a, duk wanda ya san ya tura kuɗinsa dan a taimaki wannan baiwa Allah, to ga kuɗin ka nan kuma ga inda muka kawo.
Sai dai duk da haka wasu da suke ganin beken Aminu J Town ɗin sun yi wasu maganganu kuma daban. Kamar yadda ɗaya daga cikin jaruman TikTok wanda aka fi sani da National Best Blogger ya ce Aminu J Town ɗin fa ɓarawo ne, tunda ba wannan aikin ya nemi kuɗin zai yi da shi ba. Cewarsa Aminu J Town ɗin ya nemi kuɗi ne saboda Usaina, saboda haka ya bayi 24 hours ya je ya karɓi wannan kuɗaɗe.
Na ga kayi wani bidiyo ka ɗauki kuɗin da aka tara ma wannan baiwar Allah ka je ka ba wani yaro wai mai ciwo. Kuɗin na an ba ka ba wannan yaro ne ko ka ba wannan baiwar Allah? Ka ga na ce Aminu barawo ne, ina gaya muku Aminu an ba da kuɗi ka ba baiwan Allah, ka je kana ba wani daban. Kuɗin ka ne Aminu, don uwarka, kuɗin ka ne ko kuɗin ubanka ne? Kuɗin ta ne, ba an baka kuɗi ka je ka ba wani yaro ba ne bai da lafiya. Ka je ka karbo wannan kuɗi, na baka 24 hours.